Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da naɗin kwamitin shirye-shiryen miƙa mulki na ofishin shugaban ƙasa. Hukumar da ke kula da jami'o'i a Najeriya. Hukumar da ke kula da jami'o'i a Najeriya ta umarci a rufe dukkanin jami'o'in ƙasar har bayan zaɓe. A ƙetare, bayanai sun nuna cewa yawan mutanen da bala'in girgizar ƙasa ya sanadin mutuwarsu a Turkiya da Siriya a yanzu ya haura 17,000. Hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta tuhumi Manchester United da Crystal Palace da ta da jijiyar wuya a Old Trafford a ranar Asabar da ta gabata a gasar Premier ƙasar. To madalla, ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Kuna damar kallon mu ko sauraron mu a shafinmu na Facebook da YouTube da kuma TikTok a SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da naɗin kwamitin shirye-shiryen miƙa mulki na ofishin shugaban ƙasa, wanda zai gabatar da dukkanin ayyukan shirin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati da za ta gaji wannan bayan zaɓen shekarar 2023. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya fitar da sa hannun Willie Bassey, wanda shine daraktan yaɗa labarai a ofishin. Waɗanda suke a cikin kwamitin sun haɗa da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, wanda kuma shine shugaban kwamitin, sannan akwai shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya kuma babban sakatare a ma'aikatar shari'a, sai kuma manyan sakatarori daga waɗansu ma'aikatan gwamnatin tarayyar. Ana sa ran dai sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha zai kaddamar da wannan kwamitin ranar Talata 14 ga watan Fabrairu na wannan shekara ta 2023 da ƙarfe 12 na rana. Bankunan kasuwanci sun dakatar da ayyukansu gaba ɗaya a Akure, babban birnin jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya. Jaridar The Nation ta ruwaito cewa dukkanin bankunan da wakilanta suka ziyarta a titin Oba Adesida da kuma titin Alagbaka a babban birnin jihar ƙofofinsu na kulle. Sai dai ta ce akwai tarin jama'a masu mu'amala da bankin da suke tsaye cirko-cirko a wajen bankunan suna zaman jiran tsammani. A Najeriya dai jama'a na fama da wahalhalu sakamakon matakin babban bankin ƙasa CBN na sauya fasalin wasu daga cikin manyan takardun kuɗin naira. Wata sanarwa da hukumar kula da jami'o'i ta Najeriya ta fitar ta umarci a rufe dukkanin jami'o'in ƙasar tsawon lokaci da za a gudanar da babban zaɓen ƙasar na shekarar nan ta 2023. A cewar sanarwar wadda ta samu sa hannun mataimakin shugaban hukumar mai kula da harkar gudanarwa Chris Mai Yaƙi, ta ce za a rufe jami'o'in ne domin kare lafiyar ma'aikata da ɗalibai a tsawon lokacin zaɓen. Bayanin ya ce umarnin ya fito ne daga ministan ilimi na Najeriya Malam Adamu Adamu, inda aka umarci dukkanin shugabannin jami'o'i su rufe daga ranar 22 ga watan Fabrairu zuwa 14 ga watan Maris. A ƙetare, bayanai sun nuna cewa yawan mutanen da bala'in girgizar ƙasa ya sanadin mutuwarsu a Turkiya da Siriya a yanzu ya haura 17,000. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, wadda ta fitar da alƙalaman, ta yi gargaɗin cewa waɗanda suka tsira da ransu a yanzu suna fuskantar wasu matsalolin da za su iya fin bala'in girgizar ƙasar. Hukumar ta ce har yanzu dubban jama'a ƙasashen biyu ba su da muhalli ko wani matsugunni, inda da dama suke cikin tsananin sanyi, ba wutar lantarki, ba ruwan famfo, sannan kuma ba sa samun abinci akai-akai. WHO ta ce mutanen suna kwana a filin Allah Ta'ala a tsananin sanyin da ya kai na kankara. To a fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon kafar Ingila ta tuhumi Manchester United da Crystal Palace ta da jijiyar wuya a Old Trafford a ranar Asabar da ta gabata a gasar Premier ƙasar. Lamarin ya faru ne bayan jan katin da aka baiwa ɗan wasan Manchester United Casemiro sakamakon shakar wuyan ɗan wasa Will Hughes da ya yi. An tuhumi ƙungiyoyin biyu da kasa tsawatarwa 'yan wasansu a karawar ta babbar gasar ta maula ta Ingila. Hukumar ƙwallon ƙafar ta Ingila ta ce Manchester United ta kasa hana 'yan wasan ta yin halayyar da za a iya tayar da yamutsi a karawar. To iyakatar labaran kenan na wannan dare, a madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Ammar Wakili.